رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم واي muna cikin mas'alatu takfir, aqidar Ahlus sunna wal jama'a akan abin da ya shafi wato at-takfir, kafirta wani. A shafi na nawa za mu tashi? A irin littafi na nake nufi. Yufarriquna baina al-hukmi al-mutlaq ala ashabil bida'i bil ma'siyati aw al-kufr. Duk inda Ahlus sunna suke suna bambancewa tsakanin sakakken hukunci, shine al-hukm al-mutlaq, akan yan bid'a da suke yin bid'a da sabon Allah da kuma ko kafirci. Akwai al-hukm al-mutlaq, sakakken hukunci ba tare da ƙaidi ba akan ala shaksin mu'ayyanin, akan wani mutum ayyananne guda ɗaya, mimman sabata islamuhu bi yaqinin, wanda musuluncin sa ya tabbata da yaqini. Abinda ake nufi, duk wanda ka tabbatar musulmi ne, wanda ka tabbatar musulmi ne, to ba a sakin hukunci mutlaki kai tsaye a ce kafiri ne ko a ce ɗan bid'a ne ko fasiki ne. Sadarat anhu bid'atun min al-bid'a, ko da mutum kaga yayi bid'a a idonka, ko da kaga yayi bid'ar, ba za ka ce dan bid'a ba ne. Zai iya yiwa jahilci ne, zai iya yiwa dora shi a kai aka yi, yana kan shi yaƙininsa, yana ganin wannan shine addini na daidai. Kuma zai iya yiwa hujja ba ta tsaya masa ba, ba a je aka yi mai wa'azi aka faɗakar da shi ba, ko kuma an masa wa'azin amma ba ta hanyar da ta dace a yi mai wa'azin ba, ya ƙi ya daina. Idan ka zo kana so na gane abu, ai za ka zo min ta hanyar da ta dace, ka yi min bayani mai kyau don na gane. To sai ka zo ka hauni da faɗa, ko ka tsitsine min albarka, ko ka kai ni wuta ma kafin ka fara tattaunawa da ni. To sai na ce tun da ma kai maƙiyina ne, ni ba zan saurare ka ba. Da yawa daga cikin matsalar da muke samu a wa'azuzzukanmu shine ba ma rarrashi, ba ma lallaɓawa. Shi mutumin ƙauye ko jahili yana buƙatar kai mai uzuri. Yanzu in kasuwa ya zo zai sai kaya a wajenka, kana lallaɓa shi ka gamsar da shi ya gane kafin ya saya. Ko da mai kyau ɗin ne, kana gani zai iya wucewa ya je ya siyo mummuna saboda ba ƙauye ne, amma za ka lallaɓa shi ya gane ka sayar masa. To me yasa a aƙida ba za ka lallaɓe shi ba, ka nuna masa hanya ta ƙwarai ya gane, sai kawo shi da faɗa ka ce jahili ne? Bi annahu asin aw fasiq aw kafir, ba a cewa mai sabo ne ko fasiki ko kafiri. Fala yahkumuna alayhi bidhalika hatta yubayyana lahu alhaq, yubayyana lahu alhaq. Ahlus sunna ba sa hukunci ga wani da wannan sai sun bayyana masa gaskiya. Wa dhalika bi iqamati alhujjati wa izalati shubahi, sai an tsayarwa da mutum hujja, an kawar da dukkan wata shubaha, duk wani abin da zai rikitar da shi akan bin wannan aƙida, sai ka yi bayani gamsasshe ya gane fa. In yayi taurin kai ya ce ba zai bari ba, sai ka ɗora mai kalma. Wa hadha fil ashiya'i al-khafiyyati la fil umuri zahira. Wannan hukunci akan abubuwan da suke ɓoye ne ba na zahiri ba. Thumma hum la yukaffiruna al-mu'ayyana. Ahlus sunna ba sa ayyana wani, a kira sunan wani a ce kafiri ne. Shi kan wannan ko kotu ya kai ka zai iya ɗaure ka. Sai dai a ce mai aiki kaza kafiri ne, in ya tsargu shikenan. Wannan matsalar takfirul mu'ayyan ɗin ko tabdi'il mu'ayyan ko tafsiqil mu'ayyan abu ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci masu da'awa su gane. Ba a ayyana wani, a nuna wane.
Ka kira sunan wani ɗan bid'a wane cikin malamansu ka ce wane kafiri ne, ba a yi. Ya saba wa shari'a, ya saba wa doka ta gwamnati da doka ta lauyoyi. Duk wanda ka kuskura ko a wa'azinka ko a karatunka ka bayyana sunansa ka ɗora masa kaulasan ko bid'a, zai iya kai ka ƙara kuma a hukunta ka. Da haka a wa'azinku ku rinƙa wa'azi irin na annabi a mambarinsa, in an yi laifi ya san fa mai laifin, sai ce ma balu aqwamin, me yake damun mutane kaza, suna kaza suna kaza suna kaza, me yasa? Ku yi ƙoƙari a samar da gyara a sa hadda'awa. وذلك بإقامة الحجة وإزالة الشبه، وهذا في الأشياء الخفية لا في الأمور الظاهرة. ثم هم لا يكفرون المعين إلا إذا تحققت فيه الشروط وانتفت الموانع. Sharuɗa sai sun cika, mawani duk abin da zai iya hana ka kafirta shi ya kau. Na farko ba mahaukaci ba ne, na biyu ba tilas aka masa yana aikata wannan abin ba, wataƙila mu'minun ne yaktumu imanahu baka sani ba. Yanzu da yawa akwai yaron da zaka ga ya je yana wazifa a wurin wazifa ko yana wata bid'ar, wallahi bai yadda da ita ba, amma yana tare da ubansa dan bid'a, ya ce in bai yi ba zai tsine masa ko zai hana shi abinci ko zai mai kaza. Yanzu daidai ne mutumin da kaga yana irin wannan kawai dan kaga yana wannan sai ka ayyana shi ka ce shi kafiri ne ko shi dan bid'a ne. Akwai abubuwa fa da suna buƙatar bincike. Kai kanka akwai wani uzuri da zai iya hana ka ka aikata wani abu na sunna ne a zahiri, wanda bai sani ba sai ya zarge ka, wanda ya sani kuma sai ma uzuri. To haka ake so a dawa. Wa nabi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul kana rajulani fi bani Isra'ila muta'akhiyaini. Annabi yana ba da labari wasu mutane guda biyu a banu Isra'ila suna yan uwantaka da abokantaka. Fakana ahaduhuma yuznibu wal akhar mujtahidun fi ibadati fil ibadati. Ɗaya zunubi yake aikata. Wannan labari ne ake bayarwa, annabi yake faɗa mutane guda biyu a bani Isra'ila, ɗaya bai da aiki sai aikata zunubi, ɗaya kuma yana da ibada. Fakana la yazalu al-mujtahidu yara al-akhara ala dhanb. Mai ijtihadi mai ƙoƙarin kullun gani yake shi mai tsarki ne, dan uwansa kuma akan bata yake. Fa yaqulu aqsir, fa wajadahu, ina cewa kai asara ka tabe. Fa wajadahu yawman ala dhanbin fa qala lahu aqsir, fa qala khallini wa rabbi abu ista alayya raqiban. Mai zambin, mai zunubin sai ce dan Allah ka ƙyale ni, wai kai kam Allah ya turo ka a kaina ka samun ido ne kai, inda kana sallar ka kana ganin ni mai laifi ne, ya za ka zo kana yi min mummunan addu'a da mummunan fata? Abu ista alayya raqiban. Yace wallahi la yaghfirullahu laka. Shi mai da'an sai ya rantsuwa ya ce kai dai Allah wallahi Allah bai zai yafe maka ba. Aw la yudkhiluka Allahu aljanna, ko ya ce kuma Allah bai zai shigar da kai aljanna ba. Gaba ɗaya sai suka mutu duka, da mai laifin da wanda yake bin Allah din. Fashtama'a inda rabbil alamin. Annabi yake ba da labari Allah ne sanar da shi sun haɗu a wajen Allah. Sai Allah ya ce wannan mujtahidi, kai kunta bi aliman aw kunta ala ma fi yadi qadiran, kai kam ka gama sani na ne Allah, ni a matsayina na Allah in ji Allah, ko kuma kai ka san abin da yake hannuna kuma kana da iko ne akan abin da yake hannuna, wuta da aljanna ba a hannuna take ba. Wa qala lil muznib, sai Allah ya kalli mai zunubin ya ce izhab fadkhulil janna bi rahmati, tafi ka je ka shiga aljanna kai din da zunubinka da laifin.
Da tausayina, ba wai dan ka cancanta ba, tausayina, na tausaya maka, na yi afuwa, ka je ka shiga aljanna. Wa qala lil akhar idhhabu bihi ila an-nar. Wancan mai ibadan kuma da ya rantsuwa ya ce Allah bai zai shigar da wani aljanna ba, to shi ku kai shi wuta. To ka ji yadda abin yake. To in kun ga mutum yana kan bata, ku bi a hankali a masa bayani. In abu ya gagara, a ce to Allah ne ya san halinsa. Laifi in laifi ne za a yi bayani akan laifuffuka, amma ka nuna wani ka ce wani dan wuta ne, akwai haɗari. Wa Ahlus sunna wal jama'a kama alimna sabiqan annahum kanu a'zama an-nasi wara'an fi babi takfiri. Su suka fi kowa taka tsantsan, shine wara wajen babin kafarta mutane. Yanzu akwai wasu malaman da sun yi suna a ƙasar nan akan kafarta mutane, kowa ya sani suna cikin sunna, sun shahara, sun kafarta mutane, har ma ana ganin cewa su da sun zo kaulasan suke ajiyewa. Yanzu ku tambayi rayuwarsu ya take. Mutum bai mutu ba, yana nan, amma Allah ya ɗauki haskensa gaba ɗaya, ya wulaƙanta shi. Ƙungiyar da yake ciki yake da'awa a kanta ta kore shi ko ya fita, daga ƙarshe ma dai ya zama ɗan ƙalaƙato. Mutum ya wayi gari yana ma yaƙar hadisin ma gaba ɗaya, wanda akwai kasussukansu da ya kafirta 'yan bid'a, ya kafirta kaza akan alkitabu was sunna. Da tsananin yayi yawa sai Allah ya jarrabe shi, ya zo ya kafirce wa hadisin annabi gaba ɗaya. Suna nan ɗaiɗaikunsu, masu shekaru a cikinku za su san su, wanda san gwagwarmayar addini tun farko za su iya tunawa. To ɗaya daga cikin illar ginuwa akan tsari ba manhaji na sunna ba. Wa bayyanu khuturatal iqdami ala dhalika duna dalilin wa burhan. Sun yi bayanin hadarin tinkaran kafirta wani ba tare da dalili ko hujja ba. Lakin hadha alwara lam yamna'hum min al-hukm bil kufri ala man thabata fi haqqihi al-kufr. Taka tsantsan din Ahlus sunna bai sa bai hana su ba su ɗabbaka kafirci akan wanda shari'a ta kafirta shi. Duk wanda shari'a ta ce kafiri ne, to suna kafirta shi. Walam yataraddadu fi takfiri man kaffarahu Allah ta'ala wa rasuluhu, ko raba kafa ba sa yi. Li'anna an-nusus ash-shar'iyya dallat ala jawazi takfiri man irtakaba amalan. Nassi na shari'a yayi nuni akan kafirta wanda ya aikata aiki au qaulan ko zance mukaffiran, ya faɗi zance mai kafirta. Bal ja'alu takfiral kafiri min usulihim. Bari dai Ahlus sunna sun ce kafirta kafiri ma yana cikin aqida Ahlus sunna, duk wanda yake kafiri ne ma a kafirta shi. Da kar wani ya ɗauka wai su Ahlus sunna kwata-kwata ba sa kafirta. A wanda Qur'ani ya kafirta shi za su kafirta shi, amma da ka'ida. Wa hakamu bi kufri man lam yukaffir al-kafira. Duk Ahlus sunna sun tafi akan wanda ya ƙi kafirta kafiri shi ma kafiri ne. Haka abun yake. Wanda Qur'ani ya kafirta wani, nassi ya kafirta wani, shi kuma ya ce shi bai yadda kafiri ba ne, to shi din kafiri ne. Aw shakka fi kufri, aw yashukku fi kufri, ko shakka kai ma akan wai wani ba kafiri ba ne, kai shakka bayan nassi ya tabbatar ka zama kafiri. Menene kafirci? Wal kufru naqidul iman, illa anna al kufra fi lisani shar'i kufrani. Kafirci shine kishiyar imani, to amma kafircin kala biyu ne. Iz yaridu al kufra fi nususi muradan bihi ahyanan al kufr al mukhrij an al milla. Wani lokacin kafirci yakan zo yaridu, na farko kenan. A wani lokacin kafirci ne da yana fitar da mutum daga musulunci. Wani lokacin kuwa za a faɗi kalmar kafircin amma ghair mukhrijin ne anil milla, wa ahyanan yuradu bihi al-kufr ghair al-mukhrij anil millati.
Wadhalika anna lil kufri shu'aban, kafirci yana da rassa ba ɗaya ba ne. Kama anna lil imani shu'aba, kama yadda imani ma yake da rassa. Wa kama anna al imana fi'ilun ay qawlun wa amalun, kaga imani ai faɗa ne da aiki ko. Wa dhalika anna lil kufri, okay, fa kadhalika al kufru qawlun wa amal, shi ma kafirci akwai na baka akwai na aiki. Wal ma'asi wad dhunubu kulluha min shu'abil kufri, saban Allah da zunubi duk yana cikin rassan kafirci, amma kaga ai ba kafirci ba ne. Kama anna ta'at kullaha min shu'abil iman, kama yadda ka san kuma da'a da bin Allah duka reshe ne na imani, hanyoyin bin Allah da dama. Ba za ka ce dan mutum yana yin ɗaya baya ɗaya ba shi baya bin Allah ba. Wa min usuli ahli sunnati wal jama'ati annahu min al mumkini an yajtami fi al abdi al iman wa ba'd shu'ab al kufri. A cikin usul na ahli sunna zai iya yiwa bawa ya zama yana da imani kuma akwai wani ɓangare na kafirci a tattare da shi ko na munafurci. Mumini ne ko mai imani ne musulmi, amma kuma yana aikata wani abu na kafirci. Allah ce la tanafi aslul iman wa haqiqatu, wa la tunafi ba zai kore asalin imani ko haƙiƙanin imani ba. Wal kufr, shi kafirci zu usulin wa shu'ab mutafawita, yana da tushe da rassa daban-daban, wani yafi wani. A ciki minha ma yujibul khuruja anil millati, akwai kafircin da dole ne in kai shi ma ka bar musulunci take, amma kuma akwai kafircin da yake duna zalika, bai kai haka ba. Zalunci ne mutum ya aikata kafircin da baya fitar da mutum daga musulunci, ka daba masa ka ce ya zama arni ya zama kafiri sai ya yi kalmar shahada. Wa yaqa'ul kufru indahum, kuma a kafirci a wajen Ahlus sunna yana kasancewa ne, ku ji wannan maganar, a wajen Ahlus sunna sahabbai tabi'ai da aka ce mai koyi da su, mutum yana iya yin kafirci ko ya zama kafiri ne bi itiqadil qalbi, sai in har abin da yake yi ɗin nan har a zuciyarsa in ya yarda da shi. To yanzu kai ya kai ka sani, ko da aiki ya aikata abun a zahiri, ko ya yi shakka akan wani abu na addini, wa bitarki ko ya ƙi, kamar ƙin sallah. Wani ya same ni wata rana ya ce, malam na kai shekara 3 ina karatu a wajenka, amma gaskiya ban yadda akwai Allah ba, ina zuwa ne dai kawai ban gamsu ba gaskiya, duk bayanan da ake yi ban yadda akwai Allah ba. To, ga ƙoƙarin zuwa makaranta, amma kawai yana kallo ne yana ji har yanzu ba a bashi abin da zai kwantar masa da hankali yadda akwai Allah ba. Allah ka kiyaye mu. Wal kufrun da Ahlus sunna wal jama'a kismani kala biyu ne. Kufrun akbar mukhrijun min al millati, babban kafirci mai fitarwa daga musulunci. Milla shine islam. Huwa ma yunaqidu al iman wa yubtilu al islam, shine wanda yake warware imani yana bata musulunci. Wa yujibu al khulud fi nari, yana wajibta a fita a dawwama a wuta. Kafircin da yake fitar da mutum daga musulunci, in fa kace shi kafiri ne, daidai yake da kace kai har abada kana wuta ba za ka fita ba. Wa yakunu bil i'tiqadi, dole sai ya kudiri, wal qawli wal fi'li wal shakk wat tarki wal i'rad wal istikbari. Wal kufru al akbar anwa, shi ma daban-daban ne kafirci. Yanzu za a faffasa mana shi babban kafircin ma. Kufrul inkari wal juhudi wat takzib, kaji ɗaya kenan, ka riƙe wannan. A cikin manyan kafircin akwai kafirci na kufrul inkar wal juhudi wat takzib. Huwa ma kana zahiran wa batinan, shine kafircin zahiri da batini. Kamar me? Abun a fili yake. Mislu i'tiqadi kadhibur rusuli, wanda yake da kudirin cewa manzanni duk ƙarya suke.
Wa anna ikhbarahum anil haqqi bi khilafil waqi', wai labarin da suke bayarwa akan gaskiya ya saba wa zahiri, ya saba wa waqi'i, ya saba wa reality. Ko kuma awil di'a'i bi anna rasula ja'a bi khilafil haqqi, mutum ya kudirce a ransa cewa annabi Muhammad ya zo da sabanin gaskiya, kamar yadda 'yan Kirista suke faɗa. Ko jiya a garin nan an yi wa'azi na Kirista, wani ina jin sai yana faɗa gaba ɗaya condemning ɗin abin da manzo Allah ya zo da shi yake, nasu shine daidai. Yesu Kiristi, Yesu Almasihu, Yesu Kiristi, Yesu Almasihu, addininsa shine da haka addinin annabi Muhammadu ƙarya ne. Ko bai fito ya ce ƙarya yake ba saboda jin tsoron fitina, amma ya yi ta bayanai da zai nuna ƙaryata annabin yake. Wannan kaga ba ka wani ɓata lokaci wajen danna masa kawalasa. To amma abin mamaki irin waɗannan ɗin ma sai ka ji wani ya ce ya za ka ce masa kafiri, ai Kirista ba kafiri ba ne, ai ba Yahude ba kafiri ba ne. Wannan jahilci ne. Ta ai su kan kafircinsu ya bayyana ai. Wa man idda'a anna Allah harrama shay'an aw ahallahu ma'a ilmihi anna dhalika khilafu amri Allah wa nahyi. Mai ƙarya malam, wanda ya da'awar ya ƙirƙiri zance ya ce ai Allah ne ya haramta abu kaza ko annabi ne ya haramta, kuma ya san ƙarya yake, Allah bai haramta ba, kawai ya fito a wa'azi ya ce Allah ya haramta, ya zama kafiri. Malam kaji fa, la taftaru ala Allahi al-kadhib. Allah ce innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Duk wanda a zancensa don neman biyan buƙata da goyon bayan wasu da goyon bayan ra'ayinsa ya faɗi magana cewa ai Allah ya haramta wannan abun, kuma ya san Allah bai haramta ba, da gangan yana faɗa ya ridda. Wannan kai tsaye ka buga masa kawala san baka da shakka a kai. Amma fa sai in ya sani. Kafirci na biyu, kufrul iba'i wal istikbari ma'a tasdiqi. Kafircin ƙi shine iba. Qila wa man ya aba ya rasulullah, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Iba'i ƙi da girman kai, amma ya gaskata din, ya yadda annabi ne ya faɗa, ya yadda Allah ne ya faɗa, amma ya ƙi ya bi. Sannan kuma wato yana girman kai bai zai wannan abun ba, shi ma kafirci ne. Na'am.
Wato kamar idan mutum ya faɗi wani abu kuma wanda da kace sai in ya sani, sai yana da ilimi akai cewa wani abu ba haka Allah ya zo da shi ba,
Eh. Eh, yana da ilimi ba haka Allah ya faɗa ba, amma ya gaya wa mutane cewa Allah ya haramta, ya kafirta ƙwarai kuwa.
to nan ya kafurta. To in kuma yana kare wata manufarsa ne wajen bayani, ba shi da yaƙini akan wannan abu, kawai sai ya ce Allah ya haramta wannan abu ba shi kuma kaga bai da yaƙini cewa Allah ya haramta wannan, amma dai zance ne ya kawo shi kawai.
To amma ya san Allah bai haramta ba,
Shi ne bai da masaniya kai misali,
kamar yaya?
bai da masaniya cewa yawwa ya yi ƙarya kawai.
Ƙarya yayi kenan. Wannan kuma ya zama shi ɗin ne dai aka rama kallahu.
Manufarsa.
Ai shi wato ka gane wani abu, ai daman ko ka sani ne ko baka sani ba, ya za ka zo wa'azi baka san abu baka ƙirƙiro magana ka ce Allah ne ya faɗa shi? Wannan kwana ne fa kake yi, irin abin da ake nufin ne. Malam waske, ka gane me nake nufi? Kai kam a matsayinka na mai wa'azi, ai za ka buɗe baki ka ce wa mutane Allah ya haramta kaza, ya hana kaza ne in ka sani kana karantawa ko ka ji wani ya faɗa. To amma kana da wani ra'ayinka, kai fa baka da hujja akan Allah ya haramta wani abu, kawai ka yanko magana ka tsaya a kujerar Allah ka ce Allah ne ya ce. Shine ayi wa Allah ƙarya ne ai. Na'am.
Wani fa yana yi don ya burge mutane, ya sani. Ya san ba haka ba ne, amma yana yi ne don ya ba su mamakin wani abu da ya
To wannan shine kafirin da ake nufi. Malam, wannan harkar tamu da kake gani, in mutum ya yi wasa wannan harkar da'awan da wa'azin, Wallahi sai zama sababin shigansa wuta. To ai akram kala amana ne, ba kayanka ba ne. Kai fa bayan Allah aka tara maka aka ce ka wakilci Allah fa. Shi yasa Ibn Qayyim ya littafi Alamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, masu sigineta a matsayin Allah. Yaya mutum zai zo ya zauna ya riƙe microphone yana jin karan lasfika yana zuga shi yayi wa Allah ƙarya? Kai ba jahili ba ne ai. La taftaru ala Allahi al-kadhib, shine abin da ake nufi, kar ku yi wa Allah ƙarya. Ka zo ka Allah kiyaye mu. To shi yasa ake so wannan duk babin aqida ne, dole ne Ahlus sunna su karanta babun takfir ɗin nan, kafirta mutane ɗin nan, fidda mutane daga musulunci, sakin hukuncin Allah ya haramta. Hada halalun wa hada haramun litaftaru ala Allah al-kadhib, innal ladhina yaftaruna ala Allah al-kadhiba la yuflihun. لماذا أنتم تقولون للناس هذا حلال ولم يقل الله عنه حلال، وتقولون هذا حرام ولم يقل هو حرام؟ لماذا تفترون على الله الكذب؟ Ai shi yasa Allah ma ya kai su wuta, yace innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihuna. Mutane su bi ko kar su bi, su yadda da abin da ke gwada ko kar su, kai dai ka kuɓuta. In za ka hana suka ce jama'a kar ku yi, ba hujja, kawai kar ku yi, su barka haka. Amma ka tsaya a kujerar Allah ka ce Allah ne ya yi kuma bai ba, ka zama musharri'a. To me bambancin ka da Musailamatul Kazzabi? Mu kiyaye. Amma banda subutar baka, mutum yana iya subutar baki tabbas, kuskuren harshe tabbas, abinda ake magana ganganci. Kuna tare da ni? Yanzu za mu yi bayanin kufrul iba'i wal istikbari ma at-tasdiq. Shi wannan ƙi yayi, tsabar girman kai ne yasa ya ƙi abin. Huwa adamul inqiyadi wal iz'ani li rasulillahi kenan zahiran ma al ilmi. Kawai ka fi ƙarfin ka ba annabi, kana sane daidai ne amma ka ƙi ka bi. Wa ma'rifatihi batinan, wa dhalika bi an yaqirra anna ma ja'a bihi rasul haqqun min rabbih. Mutum ya tabbatar abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne daga ubangijinsa, lakinnahu yarfudu ittiba'ahu asharan wa bataran. Kalmar asharan wa batara girman kai. Ya san annabi ne ya ce amma kawai sai ce bare ba. Wa ihtiqara lil haqqi, da rena gaskiya, wa ahli, da masu bin gaskiya. To ka san wannan wani irin kafirci ne? Ka kufri iblis. Shine kufrul iba'i wal istikbari ma'a tasdiqi. Ai shedan ya san Allah Allah ne, illa iblisa aba, kufrul iba'i din kenan, wastakbara wa kana minal kafirin. Fa innahu lam yajhad amra Allah wa lam yunkirhu, bai taba musanta al'amarin Allah ba. Duk ayoyin da aka kawo akan iblis, wallahi bai taba ce Allah ƙarya ba ne, kawai baran yi ba ne. Yace a asjudu liman khalaqata tina, yake ga Allah a asjudu liman khalaqata tina, ya ce la in akhartani ila yawm alqiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Girman kai ne da nuna isa kawai, walakin qabalahu bil iba'i wal istikbari, yaƙi ya girman kai. Kafirci na uku, kufrul i'rad. Malam ka ji fa abin wannan kafircin ne mukhrijun anil millati, shi ma aka tsatsaga shi. Da haka in zaka danna wani kafirci to ka tabbatar wani kafirci ne ka dora masa a cikin waɗannan nau'ukan. Baka da ilimin kowane kafirci ne ma kuma ka kafirta shi. Bi an yu'rida bi sam'ihi wa qalbihi amma ja'a bi rasul, ya kauda kai, kufrul i'rad, ya ƙiya ji, ya ƙiya gani akan abin da annabi ya zo da shi. Fala yusaddiqu dhalika wala yukadibu, amma bai kaskata ba, bai karyata ba, kawai ƙi yayi shiru. Wala yuwalihi, baya biyayya, wala yu'adi, baya gaba.
Wala yusghi ilayhi albattata, baya mika sauraron sa kwata kwata. Wa yatruku alhaqa la yata'allamu, ya bar gaskiya, ya ƙi ya nemi ilimin gaskiya. Wala ya'malu bihi, ba ya aiki da shi ba. Ya harbu min al-amakin allati yuzkaru fiha al-haqq, duk inda ake ambatan gaskiya sai ya ki zama. Wannan fa huwa kafirun ka kufri i'rad. To wannan kafiri ne, amma kafircin kau da kai. Sai na huɗu, kufrun nifaq, huwa izharul islam wal khairi. Shi kan wannan munafiki, Allah raba mu da shi, zai bayyana maka musulunci, zai bayyana maka alheri, cewa shi muhibbul lil khairi, amma wa ibtanul kufri wa sharri, ciki kuma fal kafirci, fal sharri, ibtan, ya battane, ya ɓoye. Wa huwa mukhalafatul batini lizahir, cikinsa ya zama saɓanin zahiri. A zahiri kan yana dariya, ha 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 ha, yana tare da ku, amma a ciki kafiri ne. Wa izharul qawli bil lisani aw al fi'li bi khilafi ma fil qalbi min al i'tiqad. Zancensa kan abaka zahiri tar, amma a cikin zuciyarsa wallahi ba irin abin da yake harshensa ba shi yake zuciyarsa. Wannan kafiri ne, munafiki. Wal munafiq yukhalifu qawlahu fi'la, duk inda munafiki yake maganarsa ta saba wa aikin shi. Wa sirruhu alaniyata, sirrinsa ya saba wa bayyanansa. Wa huwa yadkhulu al-islam min babin, yana shigan musulunci ta wata ƙofa, wa yakhruju min babin akhar, yana bullewa kuma ta wata ƙofar daban. Wa yadkhulu fil imani zahira, munafiki yana shiga cikin imani a zahiri, wa yakhruju minhu batina, yana bullewa ya fita daga cikin imani kuma a baɗini. Fa hadha huwa an-nifaqul akbar, wannan shine babban munafurci. Wannan shine wanda annabi ya ce ayatul munafiqi thalath: idha haddatha kadhab, wa idha wa'ada akhlaf, wa idha tu'mina khana, wa idha tumina khana, wa idha khasama fajar. Na biyar, kufru shakki. Kaga munafiki kafiri ne ko ba ka ba ne? To amma kana da dalilin tabbatar masa shi munafikin ne? In alamu ne ka gani, to ka ce wani yana da alama ta munafurci. Amma in ka ce wane munafiki ne, to ka tabbatar har zuciyarsa haka yake. To kuma tabbatar da hukuncin zuciyar mutum, wannan sai Allah. Ku kula fa, ku malamai ne masu wa'azi. Wannan karatun ba na gama garin mutane ba ne, ba na jahilai ba ne, ba na awam ba ne, yan Allahu akbar ba. A'a, wannan mai ilimi, mai hawa mumbari, mai masallaci, mai darasi, wanda ake cewa Sheikh Malam, kuna wakiltan Allah kuna magana. Duk wanda zai hura lasfika ya ce kaza, wallahi in bai taka tsantsan ba zai zama fitila, yana haska wasu yana ƙona kanshi. To sai kafirci na shakka, bi Allah ya jima bi sidqin nabi wala kadhibi. Shi kuma kaga wannan, shi wannan kafirin, shi ba zai iya ce ma tabbas annabi gaskiya ba ne, kuma ba zai iya ce maka tabbas annabi ƙarya ba ne. Dan katanga ne. Bal yashukku fi amrihi, shi yana shakka lakan lamarin annabi, wa yataraddadu fi ittiba'i, abin annabi ma yana dan raba kafa, yau muna kafiri, yau muna masu sallah. Innal matluba huwa al-yaqinu tammu. To abin da ake so fa akan annabi, yaqini cikakke, kace garanti annabi gaskiya ne. Bi anna ma ja'a bihi rasul min rabbih haqqun la miryata fi, babu mirya, shakka. Faman taraddada fi ittiba'i ma ja'a bihi rasulu, duk wanda ya taraddudi akan bin abin da annabi ya zo da shi, aw jawwaza an yakuna al-haqqu khilafu, ko ya zartar da cewa wai gaskiya saɓanin abin da annabi ya zo da shi ne gaskiya, ma'ana abin da annabi ya zo da shi ba shine gaskiya ba, fagar kafara kufra shak, to ya kafirce kafirci na shakka. Na shida, kufru sabbi wal istihza, kafircin zagin shari'a ko zagin Allah ko zagin annabi ko kuma izgilanci da addini ko da wani abin addini, shi ma kafirci ne. Kamar yaya? Huwa al-istihza'u aw intiqasu aw al-intiqasu aw sab, ko dai izgilanci ko tauyewa, shine intiqas, Ka tauye wani abu, ka rage mai daraja, ko zagi ko sukhriya, izgilanci, izgilanci da abin addini, bi shay'in min dinil Islami mimma huwa ma'lumun min ad-dini bid darurati. Wani abu na addinin Allah, shari'a ta tabbatar da shi, a laruranci an sani addini ne, sai ka zo kana mai izgilanci ana dariya, kamar masu izgilanci da gemun mutane, ta wasa da gemu ana ihu ana dariya, kafirci ne. Ko yana izgilanci da Ƙur'ani, wani yana karatun Ƙur'ani yana yi, yazo yana izgilanci ana dariya, yana kwaikwayonsa yana dariya, ana ihu ana tafi, ridda ce. Wannan shi daban, ba izgilanci ba ne, su ai sun ɗauka ibada suke, masu kaɗa ganga. Ko wanda zai zo wandonka da ka saka wandonka ka ɗangale shi, sai zo yana izgilanci yana cewa ya sa wandon ƙaninsa. Abinda annabi ya zo da shi ka tozartar da shi, to wannan shi ma kafirci ne. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifa nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Sawa'un kana ash-shakhsu hazilan, hazlu da la'ibu, wargi da wasa, ba a ɗaukan izgilanci addini, ko da wai ba da gaske yake ba, shi da wasa yake yi, ai ka fita kawai. Ke sa Allah ce la ta'tadiru, ba za ka karbi hanzarinka ba. Aw mujamilan lil kuffari, ko mai mujamala, kun san me mujamala? A yana wulakanta addini ne don ya faranta wa kafirai, ba wai don ya yadda wannan wulakanta wanda yake haka ba, amma a idon su ya yi musu. Kamar yanzu wani ya zo wajen shugabansa kafiri ko abokanansa kafirai ko wani abu, ya zo ya ci mutuncin addini ko izgilanci da shari'a don ya tafi da kafirai su ya faranta musu a wannan time ɗin. Ka ridda. Aw fi halil mushajarati, ko lokacin jayayya, aw fi halil ghadab, ko yayi fushi ya ce gemu ma ya ci abu kazansa, a'udhu billahi, ka ridda. Ko ya ce sallar ma ba za a yi ba, ko imanin ma an haƙura, kai wani in kai kake da wuta, ya ce ya ma bar musuluncin, Allah ma ba za a bi shi ba, annabin ma an ƙi a bi shin, a'udhu billah, ka ridda, ka ridda, sai ka jaddada kalma. Ai kaga a cikin fushi ya faɗa, baka da hankali ne. Faqad ajma al-a'immatu ala kufri fa'ili, malamai duk sun yi ijma'i cewa duk wanda ya aikata wannan ya zama harne, ya kafirta. Wa hadhihi al-anwa min al-kufri wa ghayriha, kun ga waɗannan nau'uka na kafirci da wannan su mujibatan lil khulud fi nar. Malam duk wanda ya mutu yana wannan abu, insha Allah sai ya shiga wuta kuma bai zai fita ba. Wa muhbitatun li jami'il a'mal, kuma ba ma wannan ba, wato bayan ka kafartan kuma aikin da duk kai shekarun baya sun rushe gaba ɗaya. Hai, kufrul istihza'i bai yi ba.
Yanzu aka rama kalla masu ɗan irin wanda suke a social media nan kaga mutane, mutum sai zai sa wani gemu na hula haka misali.
Eh,
Sai a ɗauko wasu ayoyi haka ne haka ana haɗa da larabci da wasu ana
ƙwarai kuwa kafirci ne, wallahi kafirci ne, mallar ridda ne. Ga suna a waya za gani. Yanzu akwai wani gardi da ake sa shi, ni na gan shi na tausaya masa, din in ka ga abin da yake dole sai ka yi dariya kai. Malam Qur'ani yake karanta amma yana haka, in ya zo kan in zai karanta a yi ce sai wani ihu wai dan ayi dariya, yana kada jikinsa, in ya zo kan kuri sai ci kuri ya wa kaza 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 kaza. Ban sani ko za ku iya tuna, wato yana kada, yana yi kamar mahaukaci, ya ɗaga ya abin nan, yana haka yana haka, yana samun followers. Ridda ne wallahi. Qur'ani ya wuce ka zo ka yi wasa da shi a baka kuɗi ko a yi maka dariya.
Fita ne daga musulunci automatically. Irin wannan ba a ɓata lokaci. Kaji an ce ko da wasa ko da waye ya fita kawai. Da wanda suke yin drama da gemu, drama da dangalalen wando, drama da ƙur'ani, drama ta malamin addini, a yi a wulaƙanta abun, a yi dariya, a samu kuɗin fim, ridda. Da daraktan da wanda ya yi abin da wanda ya samu kuɗin duk yan wuta ne, sun ridda. Biya hankali. Wato malam, mutanen mu suna cikin jahilci da shakiyanci. In wallah abin da zai baka mamaki, da wahala kaga ana yi wa fasto ko kirista ko wani fada irin wannan abun, ba za a yi ba. Ko kaga an ɗauko Bible ana wannan, ba a yi. Amma Allah sai Qur'ani, saboda ba mu da wata hukumar da za ta bi mana kadu. Yanzu irin wannan da ƙasa ce ta musulunci, ɗauko shi za a ajiye shi, a sa mai takobi a fille kansa. Ko wani ya yi fim ya yi kamar Annabi Muhammadu, ai ta dariya. وهذه الأنواع من الكفر غيرها موجبة للخلود في النار ومحبطة لجميع الأعمال إذا مات صاحبها عليها. قال الله تعالى: إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. الله لئن أشركت لا يحبطن عملك ولا تكونن من الخاسرين. ثانيا كفر أصغر غير مخرج من الملة. Sai kafirci na ƙarshe, ƙaramin kafirci. Shi kuma wannan duk wanda ya wannan bai fita ba daga musulunci. Da Allah ina so ku karanta waɗancan nau'in kafirci ɗin nan guda shida, ku haddace su, ku riƙe su. Duk wanda yake sha'awan daɓa kaulasan ma wani, to ka tabbatar wanda zaka jefa a wani layi yake. In an tambaye ka, kana da dalili. Kuma duka wannan akwai ayoyi da hadisai, da yake littafin summary ne, khulasa ne. Mala ya ce huwa ma la yunaqidu asla al-imani bal yanqusuhu wa yud'ifuhu. Baya kwance tushen imani, bari dai yana sauƙaƙa, yana rage shi, yana raunana shi. Wala yaslubu sahibuhu sifatal islam, ma'abucinsa ba za a cire shi daga sifan musulunci ba. Wa yakunu sahibuhu muta'arridan lil wa'idi, wanda ya aka zai zama ya jefa kansa cikin narkon azaba idan lam yatub minhu, in bai tuba. Wa qad atlaqahu ash-shari'u ala ba'd al-ma'asi wa dhunub, shari'a tana nufin ta sa shi a cikin nau'in sako ne da zunubi, ala sabili zajri wa tahdid, dan tsoratarwa da tahdidi. Li'anna man min khisal al-kufri, li'anna min khisal al-kufri, dan yana cikin ɗabi'u na kafirci. Wa hiya la tasilu ila hadd al-kufri al-akbar, amma bai kai matsayin kafirci babba ba. Amma kana min hadha an-nau'i fa min kaba'ir adh-dhunub, duk wanda yake wannan to yana cikin kaba'irin dhunubai. Wa huwa muqtadin lil istihqaqi al-wa'idi wal adabi duna al-khulud fi an-nar. Mai shi ya cancanta a yi masa wa'idi, narkon azaba, amma bai zai dawama a wuta ba. Wa sahibu hadha al-kufr mimman tanaluhum ash-shafa'atu shafi'ina. Mai irin wannan kafirci to in an zo ceto ana iya sa shi a cikin wanda za su samu ceto. To me misalin sa? Wa min amthilati dhalika ala dhalika, wa min al-amthilati ala dhalik kufrun ni'ma. Allah ya baka ni'ima ka kafirce. Kana cikin wadata, duk inda ka je sai ka ce baka da shi, kai ta gaya wa mutane kai Allah ya hana ka, kuma kana da kuɗi a zube a banki, kai ta rantsuwa ka nuna Allah bai maka ba, saboda kai ma ka ɓata ka nashi a cikin marasa don kar a ce ka bayar. Butulci. Wa kufranul ashiri wal ihsan, butulcewa abokin zama da butulcewa kyautatawa da aka maka. Mutum a yi masa arziki, a masa mutunci, amma ya inkari, ya nuna ba a yi ba. Wa qitalul muslim, yaƙar ɗan uwanka musulmi kafirci ne, amma fa ba kafirci ne mai fitarwa daga musulunci ba, laifi ne. Shi yasa ai sahabbai sun yi fada da junansu.
An yaƙi da Muawiya da Aliyu, kaga wannan qitalul muslim ne. Annabi ya ce wa qitaluhu kufur, yaƙar musulmi kafirci ne, amma ƙaramin kafirci, ghairu mukhrijin min al-milla. Idan ka ce babban kafirci ne, kenan duk sahabban da suka yi yaƙi tsakaninsu, waqatul jamal, waqatul Siffin, ina ne da sauransu, kenan duk sun zama kafirai? A'a. Yanzu a yaƙin Muawiya da Aliyu da Muawiya, Muawiya yana Sham, Aliyu yana abin nan Kufa. Idan an zo an gwabza yaƙin malam, aka kashe juna, gawar in za a yi mata sallah duka ƙungiyoyin suke haɗuwa su yi Allahu Akbar su yi mata sallah. Idan an kashe mutumin ɓangaren Muawiya, in za a yi sallar jana'iza sai su kira su ce ku zo a yi wa ɗan uwa musulmi sallah, sai su haɗu su mai sallah. In an kashe ɗan ɓangaren Aliyu bin Abi Talib sai su haɗu su zo su yi sallah. Malam duba, duba adalci wa juna. Ka duba fa saɓanin su har ya kai ana kashe juna, amma malam suna bin junan sallah. Ba mu da dalilin da za mu zo duk muna kan aƙida ɗaya mu raba masallaci, sai dai in son zuciya ya shiga ciki. Kawai wani ne zai zuciya ce kar a bi su sallah, amma wallahi bai da dalili. Ban sani ko kuna ganewa. Wannan kadai ka riƙe shi. Yanzu dai kaga dai mu dai saɓanin mu dai ai bai kai mu ɗau makami mu yanka wani mu kashe wani ba. To su saɓanin nasu har ya kai ga faɗa fa a filin daga. To amma yanzu ɗan uwanka Ahlus sunna an samu saɓanin fahimta da fahimtar ra'ayi ko na abu, sai a ce wai in ka je ka bi shi sallah wai baka da sallah. Wallahi wanda ya faɗi wannan ya faɗa saboda girmansa da matsayinsa, an bi abin da ya faɗa amma bai da hujja. Ɗalibin ilimi wanda ya karatu ya san me yake sai dai ya shiru. Amma in uzuri dalili ya kama ka je kai sallaka, matuƙar baya shirka wannan mutumin. Saɓanin da kuke a tsakani ba akan shirka ba ne, ba akan bid'a ce wacce take mukhrija anil millati ba, to babu dalilin a ce ba za a bi mutum sallah ba. Wannan shine ilimi, shine kuma adalci. Na'am.
Wannan ɗin shine malam mai risala yake cewa wal kaffu amma shajara bainahum.
Eh wallah, eh wallah. Kaga daga cikin risala ma sahabbai sun yi saɓani hatta kai ga kisa. To ku kame bakinku akan abin da ya faru a tsakanin su. Abinda ake nufi kar ku zage su, kar ku ɓata, sannan ku kuma kar ku zo ku yi irin wannan abu. To mu mun zo mun yi din har ma mun wuce gona da iri. Zaka duk mutumin da yake Ahlus sunna ne, kai da Ahlus sunna ne, in ya kabbar sallah ka je ka bi shi a ko ina ne, ko garin ku ba ɗaya ba, ko ina ko ina kawai sallah ka je ka bi sallah. An yarda ra'ayi ya je ya riƙe ra'ayinsa, ka riƙe ra'ayinka, ba dole sai kun tafi kun abin nan ba. Amma ba maganar yaƙi da faɗa da juna da raba masallaci da waye da babu shi kwata-kwata. An samu matsala, son zuciya ya shige mu tabbas. To kuma mabiya ba yanda za a yi, tunda su biyayya suke, ba su da laifi wallahi. Yawanci ai bi muke yi kawai. Malam wani ya ce kaza ne kawai sai mu bi. To wannan ya ja ɓangaren sa, wannan ma ya ja. To malamai ya kamata su ji tsoron Allah, a yi musu wa'azi. Sun karanta wallahi sun sani, wallahi sun sani. So ku ta haƙuri a kawo gyara. Shi amfanin bincike, amfanin ilimi kenan. Kuma ku gane wani abu, duk wanda fa ka raba masallaci da shi kace bara ka yi sallah da shi ba, ka nuna ba kafiri ne. Abinda ka yadda shi ne kai a wajenka ko a wajen Allah, in an je za ka iya defending cewa wannan in yi sallah ba ta yi ba, da haka ba za ka bi shi ba, kuma za ka hana wani ya bi shi. To ko duk wanda baka da wannan hujjar da dalili, alal aqalli yahmilu ismal islam, ka iya cewa musulmi ne ko yaya dai, ko labari ka zo ai ka cewa wani musulmi ne, duk da cewa kun samu saɓani a bambanci a wani ra'ayi. To sai ka yi sallah a bayansa, ka ci yankansa, ku yi aure, ku yi kasuwanci, ku yi siyasa, ku yi mu'amala. Yanzu ai littafin aƙida ne muke karanta mu. Yanzu duk abin nan da muka karanta gaba ɗaya, dan Allah saɓanin da muke da shi a tsakaninmu akwai wani abu da ya shafi wannan abin? Wannan abin da muka karanta babu. To wannan shine aƙida Ahlus sunna din wannan. Ka duba manyan malaman duniya da suka sa hannu akan littafin nan, suka yadda suka aminta, ga sunan barkate, su ne sunnar, su ne da'awar addinin. Shi Yasa na sha faɗa na ce idan matasanmu masu ilimi, masu karatu, masu bincike suka yi haƙuri da junansu, su ɗin za su iya ɗinke wata ɓaraka da ake yi. Mu ƙara ƙarfi mu tafi tare, shi ya fi mu watse wallahi. Shi yasa za a zo mu samu matsala ko a gwamnati sun rena mu, amma tafiyar mu a ƙungiya ai muna da ƙarfin da wallahi za mu iya tsaye da shugaban ƙasa ko mataimakinsa, ko mu ce a yawan mu da yadda muke da shi a Najeriya, billahi azimu mun isa mu ce wa jam'iyya kaza wani muka tsayar shi za a zaɓa in an yadda. Yawan mu ba inda muna kan kalma ɗaya wallahi za mu iya yi. Batta maganar gwamna kan akwai jihohin da kawai mu za mu ɗaga mu ce wane ne gwamnan mu, amma sun mun rabu mun watse muna faɗa, sai su yi dabara sai su jawa ne su yi mai kaza, wancan ma ya jawa ne, shikenan sai mu kama faɗa. Sai ka gama bayani dan uwanka da kake gani naka ne sai ya zo ya fasa zancen ya ce ba za a yi ba, su kuma mabiya su ce kaza. To sun yi amfani da watsewar mu, sun ƙi mu samu ƙarfi, ba za mu iya yin wani abin kirki ba. Ma yanzu a ce a tafiyar da muke ba mu da ikon da shugabanninmu za su je su ga shugaban ƙasa su ba da list ɗin ministoci. Duba yawan mu, sai an zo kamfen ai ta bin mu ɗaya ɗaya, ko ana ba mu 200,000 300,000, ana samu muna ta wa'azi muna ta hawa mun bari. Amma a zo raba ministoci ko malamin ƙungiya ɗaya shugaba ko ɗaya bai da yanci da za a kira shi. Wallahi abin da yake faruwa kenan. Ko kaga shugaba yana so zai ga shugaban ƙasa abu ya gagara, sai ya yi ta kame kame. Ga yawa ga jama'a, kowa ya san yawan mu, kowa ya san ƙarfin mu, kowa ya san yawan masallatan mu, kowa ya san yawan malaman tafsiran da muke da su. Ka haɗa ka gani mutum dubu nawa da kamsu salawat da jimo'in mu, amma yawan ya zama a banza. Karuwa mawaƙi fa malam sai ga yana da kandida zai iya turawa. Mawaƙi waƙa yayi, in ya gama waƙa bayan an bashi miliyoyinsa, to kuma yana da abin da zai bayar a ba da wannan a ɗauki wannan aiki. Amma wallahi tallahi malaman addini ba su da wannan matsayin. Kuma ku faɗa wa kowa, kuma in ba haka ba ne su fito su faɗa mutum nawa suka bayar. Mun sani ƙungiyar kan Kiristoci suna da candidate ɗinsu a cikin sanatoci, cikin 'yan majalisu, cikin ministoci, suna da kaza, suna bayarwa a rubuce, suna bayarwa kuma a ɗaukan musu. Amma mu fa mun isa mu rubuta wani alkawari ma mu bayar? Sun rena mu. Ka san me ya jawo bajewar mu da watsewar mu? Kuma ba mu yadda mu haɗa kanmu a samu biyan buƙata mu yi wa addini aiki ba. Wallahi ɗaya daga cikin illar watsa mu da suka yi kenan. Matukar muka tafi a haka, ku matasa malamai masu da'awa ba ku tsaya kuka waye kuka gane wannan ba, ku yi haƙuri da juna, ku haɗu juna ba, ba za mu iya kawo canji a ƙasar nan ba. Kirista sai ya yi ta wulaƙanta mu. Yanzu ka duba yadda musulmi ya wahala a zaɓen nan, duba yadda aka zagi musulunci a zaɓen nan, duba yadda aka yi kaza. Amma da aka zo rabon mukaman, kiristocin ƙasar nan sun fi musulmi riba wallahi. Sun sani kuma an gaya musu a ƙanana sun sani. Appointment da aka yi ta ana ta bawa kan ɗin da ta fito ta zagi shugaban ƙasan, ta zagi gwamnatin, ta fito ta anti government ɗin, ta yi ta fitar da candidate ɗinta. Ga candidate ɗin da suke so, sun yi taro da shi, sun faɗa, sun ce duk wani kiristan Najeriya ya zaɓuwa ne. Suka ce kowa ya je yanki katin zaɓe. Aka je aka yi ta nunawa, suka zage mu, suka zagi gwamnatin, suka zagi musuluncin, kuma aka zo aka ci zaɓen. Musulmi da musulmi suka ci zaɓen, kuma aka zo aka wayi gari in an zo ba da mukaman, shugabanninmu suka yi kuskure, suka je suka loda musu mukaman. Har yanzu muna jira, ba mu ɗauki tsammani ba, amma muna jira, amma an yi mana ba daidai ba, kuma ba adalci ba ne, kuma nan ba siyasa ba ne, ba a iya siyasa ba, kuma wai ba za a yi magana ba. Kuma na ba haka yake a zahiri, a fili, abun ba daɗi. Musulmi kuna da buƙatar ku haɗa kanku wallahi. Duniyar kanta wala ba ku ci duniyar ba idan ba ku haɗa kawo kanku ba. Ba ma zagin kowa, ba ma cin mutuncin kowa, ba ma zargin kowa, amma za mu faɗi gaskiya. Kuma dole mu wayar da kan mutanenmu mu gane. Kuma 'yan siyasanmu idan baka ɗauki hannunsu ka dangwala musu ka ce ga kuskuren ka kayi ba, gobe fa maimaita zai. Ba mu da amfani sai an zo zaɓe kawai. Ai ta bin mu a nuna mana kaza, ko da mun yi magana cak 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 sai a ɗan watsa mana yan kuɗi a rarraba mana. Amma kujeru na mulki, manya-manyan ofisoshi na gwamnati, waɗannan fa yaƙa suka yi.
Mu ko taimako muka yi, mu ko muka yi ta jan ayoyi da Allah da annabi da aya da hadisi, muka ce jihadi ne wannan. Sai da muka kada arna a ƙasar nan, muka karya kan, muka ce sai Allah sai annabi, muka ce sai musulmi sai musulunci. Allah ya ba mu nasara, musulmi suka kasu wajen kashi 4, arna suka haɗu kashi 1, sai da muka ɗaga su sama muka buga su, duk da muna watsa ɗin. Allah ya zo ya mana taimako. Muna jiran sakamako gaskiya. Wannan ciwo ne da duk wani mai adalci wallahi, ko shi shugaba ne musulmi, wallahi in zai wa kansa adalci ya san ba a yi daidai ba. Kuma is a very very big failure in politics. Faduwa ne a siyasa. Ai duk wanda ya maka hidima ya kamata ya gani a ƙasa. Mu ce wallahi kar a hana wani, a hana wani, a hana wani ba. Abin da muka cancanta a ba mu, abin da muka cancanta a ba mu. Amma wani ɗan siyasa da bai komai ba, kai ka haɗa wani ɗan siyasa guda ɗaya, akwai wani ɗan siyasa guda ɗaya da kai ƙungiya? Mutum nawa ya kawo wa jam'iyyar? Mutum nawa? Ƙwaya nawa ya kawo? Ward ɗinsa nawa? A state ɗinsa mutum nawa ne? To ƙungiyar ɗungurin gumka baki ɗayanta ba ta samu abin da wannan ɗan siyasan ɗaya aka yi masa alfarma ba. To me amfani yin siyasar? Ƙala Allah ƙala Rasulullahi ne a ciki? Alkitabu wa sunna ne a ciki? Maslaha ce ta duniya. Mun shiga mun taimaka mu ma don mu ga amfani. To me amfanin mu zo mu yi amfani da mutuncin mu da darajar mu, mu zo mu yayi gari ba mu samu riba ba. Ba mu da ma'aikata da za a ɗauka, yaran mu ba za a ɗauke soja ba, ba za a ɗauke yan sanda ba, ba mu da ministoci, ba mu da ambassadors, ba mu da, ba mu da, ba mu da. Ko a je a ɗauki wani mara amfani ga sunan musuluncin amma banza ne. Ba wai mu ba abin da muke nufi ba wai kawai sunan mutum musulmi ba fa. A wa muka aminta da shi in ya je zai taimake mu. Alal akalli ko kungila ya ba mu a ƙungiya a yi aiki, a taimaki masallatai, a taimaki marayu, a taimaki malamai masu da'awa. Yanzu ku duba duk shekara idan aka zo ƙungiya da ke tura mutane da'awa, wannan ya bar garin sa ya tafi can, wannan ya bar garin ya je wata guda, da tsadar rayuwar nan da matsayin kana gari ma yaya ka ciyar da iyalinka, balantana ka tafi a wata guda ka bar gidanka, ka bar 'ya'yanka, ka bar makaranta, ka bar masallacinka. Amma wallahi ƙungiya ba ta da kuɗin da za ta iya ɗaukar nauyin malamin da za ta tura shi, sai dai ta taimaka masa. To ko ƙungiyar aka ba ta wasu maƙudan kuɗi ta yi wannan taimakon, ba a taimaka ba? An taimaka. Ku haɗa kanku sai ku ci nasara a duniya, ku haɗa kanku sai ku ci nasara a lahira ma. Bari mu ƙarisa. Kufurin ni'ima ko? To misalinsa alhalifu bi ghairillah, rantsuwa da ba dan Allah ba. Wanda ya rantse ba dan Allah ba ya yi kafirci amma bai fita daga musulunci ba. Kuna ganewa ko? To wani lokacin rashin karatu sai isa mutum ya ɗauki kafircin da bai kai fita daga musulunci ba ya tsunduma ka a wuta. Yanzu duk wanda ya rantse da ba dan Allah ba ya yi kafirci amma ba bai fita daga musulunci ba. Watta'nu fi nasab, suka a cikin dangantakan wani, kukan kera in an yi mutuwa mutum ya ta ihu yana kuka, wayyo Allah an yi asara, shi ma kafirci ne amma ba a fita daga musulunci ba. Wa qaulul mu'min li akhihi al mu'min ya kafir, mutum mumini ya gaya wa dan uwansa mumini ko dan uwansa musulmi ya ce ya kai kafiri. Ka san ana faɗa cewa in ka kafirta wani kai ma ka kafirta. To wannan kafirta wani ka kafirta ba kafirci ne na fita fa daga musulunci ba, kafirci ne na ainihin wato al-kufrul asghar, ƙaramin kafirci ne. Kenan abin da nake so ka gane, in ka ce wani kafiri ne shi ba kafiri ba ne, to ba annabi ya ce kalmar ta dawo kanka ba kai ka kafirta, to ba kafirci ne da zaka ce ashhadu an la ilaha illallah ka sake shiga musulunci ba. Ba sani ko kuna ganewa. To kar ka zo fassara hadisin nan ka ce duk wanda ya ce wani ya zama kafiri shi ma ya zama kafiri, ya je ya kalmar shahada, ya je ya sake shiga musulunci. A ba kai karatu ba, ba ka je makaranta ba. Na'am.
Malam, muka haka muka ɗauka dama.
Na'am.
Dama haka muka ɗauka.
Man da mori kenan. Ya ce zuwa ka suka ɗauka. To ai amfanin zuwa makaranta kenan.
Wala malam, muna buƙatar karatu. Muna kar mu ce mu muna wa'azi ba za mu je mu zauna mu saurari ilimi ba. A ka saurari koyaya a maka sharhi da bayani, saboda fahimta mai kyau za ta kuɓutar da kai daga abubuwa da yawa. Kuma wallahi malam, zaka ga wani, zaka ga girmansa babba ne, yana da tudu, amma wallahi ka ji yana wasu maganganun zaka ji an ji kunya wallahi. Ba haka ba ne wallahi, ba haka ba ne ba. Me zaka ce Ustaz? An wargaza maka sha'aninka ne ina jin. Eh.
Zalunci ne, amma ba kan adam ka zalunta ba, haƙƙin Allah ne.
Eh.
Kawai da shi aka kai kan wani.
Eh, ƙwarai kuwa. Haka ne.
Don zaluncin Allah ne aka zalunta.
Eh.
Tunda kafircin ba tsakanin shi wanda kace masa kafiri ba, tun kai ba kai ka halitta ba.
Ƙwarai.
Allah ne ya kamata ka ce ya yi kyau.
Yawwa mutumina, to ka gane, ka gane. To kai kuma ɗan adam sai ka hau kujerar Allah sai ka kore shi daga addinin. Kai fa ɗan isar da saƙo ne kawai. Wallahi malam, ilimi yana da daɗi, kuma rashin ilimi malam tsiraici ne. Za ka yi shekaru kana wa'azi kana karatu, wallahi ka zo ka karanta wani abu, wallahi sai ka ga gobe kamar ba za ka iya fitowa ƙofar gida ba. Saboda ina muku wasiya ku ta karanta littafin nan, ku ta maimaita shi, zai taimake mu sosai a cikin da'awa. Da ƙarshe ya ce Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, kaji in ƙungiyoyi guda biyu cikin mu'minai suka yi yaƙi suka yi faɗa, ashe wane ya kashe ɗan uwansa musulmi ma ba kafirci ne na fita ba? To da kafirci na fita ne Allah zai ce mu'minai wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra, ya ce fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Allah ne ya ce ku yaƙi ɗaya ƙungiyar da ta ƙi, ku yaƙe ta. Ashe zaka iya ɗaukan makami ka yaƙi ɗan uwanka ya aikata kuskure ne, ba wai dan ya zama kafiri ba ne. Yaƙin Aliyu da Muawiya ba wai Aliyu yana ganin Muawiya kafiri ne ko Muawiya yana ganin Aliyu kafiri ba ne ba. Ka duba ya ce sun yi fada sun yi yaƙi, amma sai ambace su da ismul iman. Annabi ya ce sibabul muslimi fusuq, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufur, yaƙar musulmi ka ɗau makami ka yaƙi ɗan uwanka musulmi kafirci ne. Amma wani kafircin? Ƙaramin kafirci. Saboda ana iya samu wallahi malam a rikici ko na ƙungiya ko rikici na ɗan fahimta kaga an fito da makamai. Ya duba irin mutanenmu kawai jira ake yi. Yanzu za ka ɗan uwanka ya ɗauko makami ya yi kanka, to ba yana nufin da ya yaƙe ka ya zama arne ba ne ba, amma ya aikata laifi, kafirci ne amma ƙarami. La tarji'u ba'di kuffaran, kar ku dawo bayana kuna kafirai. Wani irin kafircin? Ƙaramin kafirci. Yadribu ba'dakum riqaba ba'd, sashin ku yana saran kafaɗan sashi. Yau da musulmi mai sallah za su fita wajen gari su ja daga, ɗaya ya ɗauki abin nan kafaɗa ɗaya ya sara ɗaya ya sara, suna nan a musulmi sun aikata kafirci amma ƙarami, ba su fita daga kalmar la ilaha illallah ba. Man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka aw kafara. Duk wanda ya rantse da wani Allah yayi shirka ƙarama ko kuma yayi kafirci ƙarami. Isnatani fin nasi huma bihim kufr, abubuwa guda biyu inji annabi a cikin mutane wannan kafirci ne. At-ta'nu fi nasab, suka a cikin dangantaka. Ai wani dan mahauta ne, ai wani ma dan wajawa ne, ai wani asalin su ma kutare ne, ai wani iyayen su ma yan bori ne, ai wani asalin su ma baƙi ne, ai wani dangantakan su ma kafirci ne amma ƙarami. Wanni ya hatu alal mayyit, caɓa kuka wayyo Allah ni ya suna shiga uku in ji mata. Idan an yi mutuwa har haya ake ɗaukowa wani lokacin. Haya, mace mai kuka sai a ɗauko ta haya a ce ki zo ki zuba kuka za a sallame ki da la'asar. Kafirci ne amma ba a fita daga musulunci ba. Saboda su a wajen su malam akwai ƙabilar da wanda ya isa shi ake wa kuka. Idan mutum ya mutu ba a yi ihu a gari aka yi fefe a ce a ina wannan banza ne bai da matsayi a cikin mutane.
Wanda ya isa shine ake kuka, a yaga riga, a yi zage-zage, a yi abubuwa, sai a ce wannan babba ne. Allah ganar da mu, Allah ya taimake mu. Gobe insha Allah ta'ala za mu tashi al-asr rabi, al-imanu bi nususil wa'di wal wa'id. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.